من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، والباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Talata, 27 ga watan 12, watan Zulhijja, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda yau din ita ce ranar 26 ga watan 7, shekara ta 2022. Allah Tabaraka wa Ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya tara mu a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Nurul Islam, da ke nan farfajiyar Esteem International School, Wuse Zone 4, a nan babban birnin tarayya Abuja, don ci gaba da karatun wannan littafi na Athalathun al-Mubashiruna bil Janna, rubutawan babban malami Dr. Mustapha Murad hafizahullah. Muna roƙon Allah ya saka masa da alkhairi, ya albarkaci rayuwarsa, ya sanya wannan aiki da ya cikin mizani hasanatihi. Idan yan uwa ba mance ba, za mu tashi ne shafi na 83. Za mu tashi akan sahabi na tara ko Ibn al-Hanif. Ba ya ci an yi bayani a ƙasa. Sa'id ibn Zaid ibn Amr ibn Nufail radiyallahu anhu. Sa'idu dan Zaidu dan Amru dan Nufail, Allah ya ƙara masa yadda, yana ɗaya daga cikin mutanen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa Sa'idu ibn Zaidin fil janna. Annabi ya ce daga cikin waɗanda Allah ya aiko ni in ba su bushara na ba su gidan aljanna akwai Sa'idu dan Zaid. To wannan kaga yana daga cikin waɗanda wahalarsa ta ƙare. Duk wanda aka ce Allah ya ba shi aljanna, to wannan wahalar shi ta ƙare. Allah ka sa mu dace. Hadithun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa fi kulli shay'in lahu aya tadullu ala annahu alwahid. Duk abin da ka gani ko menene, idan ka tsaya ka kalle tsam, akwai wa'azi, akwai aya da ke gwada ma Allah ɗaya ne. Da ka kalli sama ba tare da wani ginshiki da ya riƙe ta ba, ka san Allah ɗaya ne. Da ka je wani wurin ka kalli sahara kwance shimfiɗe, malam, ka san ba mai wannan aiki sai Allah. Ka je ka ga teku iya ganin idonka, ka san ba wanda ya aikin nan sai Allah. Da haka wa fi kulli shay'in lahu aya. Duk abin da ka gani akwai aya tadullu ala annahu alwahid, tana nuni cewa fa shi kadai ne, ba ya da abokin tarayya. Domin kamar yadda ya ce law kana fihi ma alihatun illa Allahu la fasadat. Ce in dai da akwai wani Allah banda Allah, to da saman nan da duk rugujewa za a yi. Wannan ya ce ai ruwa, wannan ya ce ka ai, wannan ya ce ai zafi, sai ya zama na Allah guda ɗaya ne. At-tayru sabbahahu wal wahshu azzama. Tsuntsaye suna wa Allah tasbihi. Wannan ayoyi ne fa nan dunkule, ba sai na ta kawo su ba. Sannan dabbar daji, zaki da muguntarsa, damusa da yanayinta, to dai tana girmama Allah. Walhutu kabbarahu, kifaye suna girmama Allah. Wal mauju najahu. Eh, wannan igiyar ruwa da kake gani, to dai tana tattaunawa da Ubangiji, neman ya Allah mai ake so za a yi. Ruwa kwance, igiyar ruwa, sai abin da Allah ya ce wa ruwan ya yi. Malamin da ya san Allah ya huta. Wannan mulu tahta sukuri qaddasahu. Tururuwa A can ƙarƙashin duwatsu suna tsarkake Allah. Wannan halu yahtifu lahu hamdan fi khalaya, wato fi khalayahu. Menene annamlu? Zumuwa kai, can namlu tururuwa, nan nahalu zuma ko? Yahtifu lahu hamdan, wannan ƙara zuma da kake ji, idan Allah zai fassara maka, godewa Allah suke irin baiwar da ya musu. Fi kalayahu, lokacin da ta samu kanta cikin sakarta koko lokacin da ta kadaita. To dai duk wanda ake bayani na, in baka gane ba, za ka huwa Allahu allazi an'umuhu munhamira, munhamiratun. Allah nan da ni'imominsa kwararowa suke yi. A saba wa Allah, a saba wa Allah, a saba wa Allah, shi kuma ya kwararo ruwan sama a samu abinci. A saba wa Allah, a saba wa Allah, ya kawo haske, gari ya waye. A saba wa Allah kuma ya turo iska, kowa ya shaka. A saba wa Allah kuma ya yi ta yi mana baya bari. Kai malam, idan ana magana Allah, ka san Allah Allah ne. Idan da za a tsaya kan wannan baituttuka, malam, sun isa mu tashi a kansu, dan dai muna sauri ne. Waɗannan baitutuka da kake gani, domin waɗanda ba su gane Allah ba, to dalilai da dama ne suka janyo ba su gane Allah ba. Shi yasa gane Allah shi kaɗai ne mafita. Duk wanda zai kawo maka wata mafita a matsalar Najeriya ko matsalar duniya, to dai za ka ga ya kama tashar daji. Eh, idan ma shari'ar musulunci kuke magana, na ɗaya daga cikin magabata ya ce: "Aqimu daulatal Islami fi qulubikum takum lakum fi ardikum." Ku tsai da shari'ar musulunci a zukatanku, za ku ga shari'ar musulunci ƙarara, ga ta nan ƙarara, kowa yana gani. Jama'a, ko muna gane wannan? Kuma ka kalla ka gani, ka tara mu gaba ɗaya ka ce waye ba macuci ba. Yanzu ba wai kana neman masu cuta ƙwara nawa ba ne, a'a, waye ba macuci ba a cikinmu? Ka tara mu, waye ba macuci ba? Ga mu kana gani, ka tara mu ka ce kana so ka fitar da waɗanda ba macuta ba. Malam, yau idan ka kira mai gyaran famfo, zai ma gyaran famfo, to akalla idan ₦20,000 za a sai kaya, sai ya ce 50,000 ne. Haka ake ko ba haka ba? ₦50,000 ɗin nan kuma ya sake karɓar kuɗi a hannunka, sannan in ya je siyan kayan ya siyo mara kyau. Amma wannan wai yana so ya zauna lafiya. Malam, in banda tausayin Allah, wannan ko numfashi bai samu ya ƙara yi. Haka nan idan ka je wajen mai kasuwanci, ya san abu ba ya da kyau, ba zai gaya maka cewa bai da kyau ba, sai ce mai kyau ne. Yau idan janareto za ka siya, a rubuce ƙarfinsa yana iya ɗaukar abun da fomfin ɗin ruwa a rubuce, amma a aikace bai iyawa, saboda ba shi aka sa ba, rubutun ne kawai, an cire wani abu ne an sa wani abu. Ba mutanen mu ke haka ba? Mutanenmu ne. Idan ka je awo ya ake karewa, in ka je mai yadi ya ake karewa, in ka je can ya ake karewa. Malam, ka rasa wai yaushe ne al'amura za su yi kyau. Dole waɗannan abubuwa tabbas sai mun gyara su, duk da cewa wannan baya kora kuma laifi ya koma ga shugabanni. Jama'a, muna gane wannan? Domin Allah ya saukar da abubuwa guda biyu don gyara al'umma. Abu na farko shine wa'azi. Abu na farko shine me? Abubuwa biyu Allah ya saukar a gyara al'umma da shi. Abu na farko wa'azi da karantarwa ko? Abu na biyu shine hukunci. Shine mai hukunci. Na dai san ba za ka gaya min 'yan China muminai ba ne da 'yan Koriya. Ai ba za ka ce imani yasa suke bin doka ba. Me yasa? Hukunci. Idan aka rasa hukunci, ko a gidanka ne ka bar gidan ba hukunci, gidan zai ƙwace maka gidanka. Ka gwada ka gani, sai ka zo da sakamako. Allah ya gyara zukatanmu. To don haka sanin Allah yana da matukan muhimmanci. Yanzu ya za a san Allah? Turawa sun biyo hanyar da za su yi ba a san Allah ba. Hanyar da za su biyo su raba mu da sanin Allah ba, sun riga sun shirya. Shi yasa yanzu za ga mutum ya riga ya balaga, ya yi karatu, ya yi digiri, bai san Allah ba. Kuma magana da wani yake tambaya fa, abin da ake ce magana zaren me, wanda ya ce bai san dalilin da ya sa Allah ya halicci sauro ba. Ba an taɓa samun wanda ya faɗi ba, wai bai san me yasa Allah ya sauro ba.
Yana ganin cewa ɓata lokaci ne yin sauro, saboda banda cizon mutane dai ba abin da yake yi. Kuma yana da gaskiya a irin tasa gaskiya, wato zalika mablaghuhu min al-ilmi, iya iliminsa kenan. Kuma abin da kaga ya faɗa wanda ya fito da shi kenan. To duk wanda yake irinsa wanda bai je islamiyya ba haka zai faɗi, kuma wannan shine tunaninsa. Yanzu akwai abin da zaka ce wa mai amfanin shi, kai kanka yanzu in ba addini ba sai ka ce wa mai amfanin kuda. Amfanin kuda yanzu nan taron mu da wuya ne ya faɗin amfanin kuda. Eh, amfanin kuda, ka faɗi amfanin kunama misali. Amma wanda ya san Allah ya san duk abin da Allah ya halitta bai halicce shi don wasa ba, illa li hikmatin huwa ya'lamuha, sai da wata hikima wanda shi Allah ya santa. Duk abin da kaga Allah ya halitta to ba haka nan ba ne. Eh, shi yasa Allah ya ce ala ya'lamu man khalaqa, shin wanda ya halitta bai san dalili ba? Wanda ya halitta bai san halittar nan ba? Wa huwa latiful khabir. Kuma ya ce a antum a'lamu amillah, ku kuka sani ko Allah? Eh, ku ne kuka sani ko Allah ne masani? Da ku da Allah waye masani? To yanzu ya za a yi a raba yara da sanin Allah? Yana daga cikin wannan tsarin da aka kawo mana na sai dai mu yi haƙuri, mu ɗauki yaranmu da safe mu kai su makaranta su dawo da la'asar a gajiye, kuma ba abin da muka iya, muna ji muna gani. Wannan ma ba shine abin da ya dame mu ba, maganan ma ba a yi. In ma ka fi cika magana a kai, abin da za a ɗauka kai wani fitinanne ne kai, ko kai wani azababbe ne kai, ka damu mutane, haba. Kuma yana daga ciki, ina ga muhadara da muka yi, wannan magana ta shigo da wannan mustashriki wanda ya zo ya tadda malami ɗaya daga cikin malaman Azhar, yake ce mashi saufa namhul qur'ana min qulubikum, da sannu za mu shafa labarin qur'ani daga zuciyarku. Kaga shi ma Allah ne ya matsa shi faɗi ko? Wannan malamin bai masa gardama ba, sai ya kira yara masu bol da wasa akan titi, kai ku zo nan. Sai malamin na ya karanta aya ya ce ma yaro ci gaba, sai kawai yaro ci gaba. Wancan ma, wannan ba fa yaran islamiyya ba tukun, yara kawai suna bol akan titi suna wasa, amma kowane yaro aka ja mu qur'ani ya me ya ci gaba. Me wannan yake nunawa? Wannan ke nuna yaranmu suna tare da me? Alqur'ani ko? To wannan magana da ya mai sai ce ku abna'ukum yahfazuna at-taurata wal injil, ƴaƴanku sun haddace at-taura da injila? Ya ce a'a. Sai ce to mu yaranmu sun haddace qur'ani, kowa yana da qur'ani, ya za ku yi? To shine ya ce za mu kawo abin da zai shagaltar da ku daga karanta qur'ani. Ba a kawo ba? Eh, yau da za a ce a sanya syllabus a makarantun arewacin Najeriya a fara da ƙur'ani kafin wani abu, a matsayin me za a ce? Islamization ko? Abin da za a faɗi kenan. Kuma matsalar mu a ƙasar shine rashin tsoron Allah. Har yanzu mun kasa gane cewa babu magani sai tsoron Allah na matsalar da muke ciki. Muna zagi cewa al'amura sun lalace, zamani ya lalace, yara sun lalace. Nu'ibu zamanana wal aibu fina wa ma li zamanina min aibin siwana. Muna dai zagin zamani ne, alhali mu ne matsalar zamanin. Zamanin mu bai da wani aibu, mu ne matsala. Inda iyayenmu sun ƙyale mu can baya, da mu riƙa ƙwace wa mutane waya akan titi. Ana gane wannan? Wannan al'amarin duniya ka kalla ma ka gani. Bari in mana nakalin wata magana a gurguje kafin mu ci gaba, don alhikmatu dalatul mu'min anna wajadaha fa huwa haqqun nas biha. Na saurari wani clip da aka yi hira da matar tsohon shugaban ƙasar Najeriya Umaru Yar'adua marigayi, Allah ji kansa. Abinda matarsa take faɗi cewa mijinta shi marigayi Yar'adua ya taɓa ce mata, kin ga yaran nan matasa, matuƙar ba mu sama musu aikin yi ba, mun sa su a karatu, mun yi engaging ko, to za a waye gari wannan jakar ta hannunki sai ta gagare ki riƙewa. Haka yake faɗa mata suna ɗaki. Sannan motan nan da muke shiga mu fita sai ta gagare ki shiga ki fita cikin mutane.
Yanzu abin da ya faɗa ya zo ko bai zo ba? Eh jama'a, wannan fa yana magana ne da fahimta da Allah ya bashi. Ina ga in malamin addini ne zai yi magana? Jama'a, ko kuna fahimta? Wannan fa yana fahimta mai kyau da yake zuciyar mutum in tana da kyau, sai Allah ya haska mashi, sai ya hango daidai. To shi yake faɗa wa matarsa haka. Yau ya muke ciki? To wannan farawa aka yi, in dai ba tsoron Allah nan da ake magana aka cusa wa matasa ba, ina mai tabbatar maka, taka maka dai ka je ka hau jirgin sama ko ba za ka kai filin jirgin ba. Waɗannan jami'an tsaron da kake gani, to shuraka'u ne fil ismi. Kwarai kuwa, su ma in za a tantance, in dai corruption menene, in dai ijram, su ma mujrimuna ne, su ma criminals ne. Sojoji ba, 'yan sanda ba, jami'an tsaro ba, ba su ake samu cikin waɗannan abubuwan ba. Rashin tsoron Allah, gwamnati ta baka kuɗi don ka tsara mutane, ka karɓi kuɗin gwamnati na tsara mutane, kuma ka je da kai a kashe mutanen, ko ka bada bindiga a kashe mutanen. Ko ba haka ake yi ba? Ko bakon abu ne wannan? Ko a bada kuɗin sayan makami, ba makamin, ba kuɗin, ba tsaron, ba haka ake ba? Matsalar shine rashin tsoron Allah. Jama'a, tsoron Allah da kuke gani, shi yasa ko ɗazu ina duba waɗannan baitutuka na ce ikon Allah. Bala in ana maganan Allah, Allah, Allah ne. Wato Allah ƙyale mu yayi. Idan ba ya ƙyale mu ba, wannan abin da muke yi da ba mu isa mu yi shi ba. Amma mu je karatu. Wal bahthu an tariqi ilaihi yasirun. Neman hanyar da za ta sada ka da Allah abu ne mai sauƙi. Laluben hanyar da za ta sada ka da Allah abu ne mai sauƙi. Shari'atul bahthi anil haqqi, amma da sharaɗin idan gaskiya kake nema. Ana ganewa? In gaskiya kake nema. Wallahi duk meeting ɗin da za a yi, executive meeting da waye da waye, duk ba ana yi ba, ba za a taɓa gano bakin zaren ba sai radda aka zo da zuciya mai kyau. Su ma waɗanda suke cewa suna so su kawo gyaran, Allah ya san ƙarya suke yi, shi yasa bai ba su nasara ba. Allah da kansa ya san ƙarya suke, ba gyaran suke so ba. Wa idza qila lahum ne la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun. Allah ce ala innahum humul mufsiduna. Barna duk su suke yin ta. Shi yasa ka je ka karanta 50 alamatan lil munafiqi, ka karanta ka kawai anawin din, ba karatun ba, topic. Ka san ko ne akwai topic ai. Misali a ce taimakon kafirai, kaga topic ne ko? Ka je ka bi wannan anawin din, ka bi ka gani. Da ka gani ka san ba wasu ake magana, mu ne. Kar ka kai ko ina, da mu ake, ba wasu ake. Munafukai cikin kafirai suke? A cikin wa suke? Musulmai. Sai in ce ba ni bane? Kai ma za ka iya cewa ba kai bane? A karanta ka ji in sunanka bai fito ba. Eh, wasu irin al'umma ne? Ka ji magana, neman hanyar da za ta sada ka da Allah, ka daidaita da Allah, mai sauƙi ne, amma da sharaɗin idan neman naka na gaskiya ne. Shine sharaɗin. Wal wuqufu inda haƙiƙa, da tsayawa ka jajurce kan gaskiya, ba gudu ba mai ba ja da baya. To wannan yawon neman gaskiya shine abin da ya samu Zaidu Ibnu Amr Ibnu Nufail. Ya fita ila Sham, zuwa garin Sham, yas'alu an addini, yana nema, yana lalube, yana tambaya akan addini, wa yattabihu, kuma yana neman sa. Shi dai tun da ya taso ya ga iyaye da kakanni na bautar gunki, ya tabbatar bautar gunki ba gaskiya bane. A yaushe za a ce mutum ya girma Allah? Ai hankali mai kyau ina cewa ne ya girma Allah. A to yanzu fa ka zauna ka sassaka abinka da itace ko da tabo ko da roba, ba ku ganin gunkin roba? Mutum yi gunkin roba ya sa mar riga, yana sai da riga, ka gaya in ka sa haka za ta yi maka kyau, ba gunki ba ne? To sai mutum ya kama gaida wannan, akwai lafiya tattare da shi? To shi da kansa ya gano gunki ba Allah ba ne. To yana yawon nema addini, falakiya aliman min al-yahudi, sai ko ya ci karo da wani malami daga cikin Yahudu, fasa'alahu an dinihim, ya tambaye shi dangane da addinin su da suke bi.
Faƙala ya ce inni la'alli an adina dinakum fa akhbirni. Allah shiga fata malam, ai mun bayani irin wannan addini naku, ta yi wuyin shige cikinsa ni ma in yi bauta tare da ku, ba ni labarin yadda addinin yake. Jama'a kuna ganewa? Shi yasa za ka fara ganin malamai a wuta. Malamai farkon a tasa a yi wuta da su, ko malamai ne. Sai dai ka roƙi Allah ya sa ba mu ciki. Wani zai ce na huta ni ba malami ba ne. Fa in kunta la tadari fa tilka musibatu, wa in kunta tadari fal musibatu a'zam. Malam in zaka ba Allah ka ba Allah, ka daina yan noke noke. Shi ni da ma na huta ban zama malami to ba zan zama ba. Ina baka zama malami ba? Ba malam, ga kanka gaskiya. Wasu irin malamai ne za a ta sake su fara shiga wuta? Malaman da suka ɓoye wa al'umma gaskiya. Ga gaskiya ƙarara sai a yi can wurin, a yi can wurin. Akwai abubuwan da na sha tattauna shi da malamai mun faridan cewa ba za a dawo a ga al'umma gaskiya ba, sun yi tashar daji, a zo a taru a bi Allah. Ce ai wannan magana in ka kawo ta yanzu matsala za ka samu. Abin mamaki shine wai malami na cewa in ka faɗi kaza za ka samu matsala. Ka taɓa ganin annabin da bai samu matsala ba? Eh? To rigan malinta riga wane ne? Wal ulama'u. Wannan magana fa haka take. Aikin annabawa shi malamai ke yi. Su malamai wahayi ne ba a yi musu, amma wahayin suke ɗauka su yi su isar. To farkon wanda yake ɗora mutane kan daidai shine wa? Malami. In ya so ya yi me? Ya bauɗar da su. To sai yake tambaye shi akan addinin su, ta yiwu ya shiga, dan ba ni labari gafarta mala. Faƙala ce la takunu ala dinina hatta ta'khudha bi nasibika min ghadabillahi. Yaro bari in gama gaskiya, ba za ka shiga addinin nan namu ba face kai ma sai fushin Allah ya shafe ka yadda ya shafe mu, don mun canja, mun lalace, mun tarwatse shi. Don Allah ya faɗi gaskiya ko bai faɗi ba? Ya yi shigo shigo ba zurfi. Idan ka shigo abin da muke yi ɗin nan ba abin da za ka samu. Yadda waɗancan suke yancin hanci ne da rashawa. Ina ji ba gane ba. Yadda 'yan cikin gwamnati ke cin hanci da rashawa, mu ma malaman Yahudu cin hancin muke da rashawa, tare ake ci. An gane magana? Wannan malamin ba mai tsoron Allah ba ne? Mai tsoron Allah ne, ko ba haka ba? Ko ba komi ya gaya mara gaskiya, ya ce ba za ka shiga wannan addini namu ba face ka kamfato rabanka da fushin Allah. Ba su ne Allah ce wa ghadiballahu alaihim ba? Allah ya fushi da su. Me yasa Allah ya fushi da su? Allah ce daga cikin abin da suke ci suna cin as-suhut. As-suhut sahabi ya fassara cewa ar-rishwatu fil hukm, karɓan wani abu a ba mara gaskiya gaskiya, a ba mai gaskiya ƙarya ya da kwanta. Ce da wannan Allah ya fushi da su. Ya ce to kana shigowa to madadin ka samu shiriya lalacewa za ka samu. Kai gaskiya wani shiri daga bakin mai ita, wannan fa ita ce daga bakin mai ita. Eh, iyaka gaskiya. Akwai daɗi a ce mutum ya ji tsoron Allah, kai da kanka ka jinjina masa. Faƙala Zaidun, sai Zaidu yake cewa ma afirru illa min ghadabillah. To aiko gudun da nake yi ai na fushin Allah ne, nan ƙoƙari nake in tsere daga fushin Allah. Wala ahmilu min ghadabillahi shay'an abadan, ba zan yadda in ɗauki fushin Allah ba ko yaya ko mun kankantarsa. Wa anna astati'uhu, ta ina zan iya ɗauka fushin Allah? Wane Zaidu? Ana ganewa? Ba ni iyawa. Eh, ba zan iya ba. Eh, ya ce fa hal tadulluni ala gairihi. To tunda addinin naku ya gurɓace, kun zama yancin hanci da rashawa ko? Nuna man wani addini. Ana fahimta? Nuna man wanda ka sani. Eh, yanzu kai naka aje shi tunda bai da amfani, nuna man mai amfani. Kale ce ma a'lamu illa an yakuna hanifan.
Ba addinin da na sani zai kuɓutar da kai sai addinin Annabi Ibrahim. Addini aka ce hanif, tauhidi, addinin ta Allah. Bari kan in yi karatun kafin karatun. Eh, kala Zaidun ya ce cewa wa mal hanifu? To menene kuma al hanif? Kala ya ce dinu Ibrahim. Dinu man? Ibrahim, addinin Annabi Ibrahim. Shi kadai ne, lam yakun yahudiyan wala nasraniyan. Wannan ai kaga kamar nau'in iktibasi ne ko? Inda can ma kana Ibrahimu wala. Shi dai Annabi Ibrahim ba Yahude ba ne, kuma ba Nasare ba ne. Wala ya abudu illallah, ba wanda yake bauta sai Allah kadai. Eh, Allah kadai. Wai musulmi yake jin kunya bauta Allah. Kada oga ya sako daga ofis ya je masallaci a ce shi extremism ne ko mai addini, sai ya zauna ki sallah. Ana hayya ala salati yana zaune, ana hayya ala falahi yana, shi oga ne. In wato kai ya gwada shi mai addini ne. Abin da zai baka mamaki, kun taba jin wani musulmi ya tashi a majalisar ƙasa ta Najeriya ya ce wannan sandar da ake bauta ba mu da buƙatar ta, ko da ita ko ba ta za mu shawara? Akwai wanda ya taɓa itiradi ya ce bai yarda da shi ba? Eh, an taɓa samu? Idan ka taɓa samun wani, tunda duk abin da suke akwai bidiyo, don Allah ka taimaka ka mana wanda ya taɓa tashi. Duk musulman nan da suka fi yawa a majalisa yau, in suka ce a bar sandan nan, dole a barta, dan su ne majority, ko majority carry mai the vote. Ita wannan sandan mai take karawa? Amma kowa sai ya mata ruku'u. Haka ne ko ba haka ba? Amma aka samu kahiri kuma ya burge ni, ya miƙe a majalisa ya ce, "This constitution will never give us peace." Ko ba kai faɗi ba? Ai kaga ya zagi mai, ya zagi constitution. Ya ce wannan constitution will never give us progress, wannan constitution will never, ya ta yi. Shi bai ji kunya ba. So yake a canja littafin kundin gaba ɗaya yanda za a yi wa jama'a shi yadda take so. Ko ba haka ba? Kuma ya cika ɗamala. Haka ake son ɗa. Da mun haifi irin waɗannan 'ya'ya masu zuciya irin ta wannan arnan, da sun mana amfani. To amma me sai aka haifi inna rididi, marasa amfani, taron tsintsiya ba me ba shara. Ana kafirci, abin da ya ci karo da addinin ku, ku ce a'a, mu musulmai ne, la narka'u illa lillahi, ba wanda muke wa ruku'u sai Allah. Shi yasa da aka je gaban Najashi, kowa ya zube, mun karanta da ku, yawa Najashi ruku'u. Musulman nan suka yi tsaye suka ƙi. Dan gulma ya ce, ala tarka'una lil maliki? Kai, ku kun rena manya ko ba za ku rusuna wa sarki ba? Ya ce, nahnu la narka'u illa lillah, mu ba ma rusuna wa kowa sai Allah. Kai malam, ka tsaya kan gaskiya, yar jarabawa ce za ka samu. Ka san wani da ka yi wa'azi ko ka faɗi gaskiya, wani abu ya same ko hukuma ta kama ka ko a harbe ka, ai bakin shi ya ja mishi. Kana nufin duk annabawan da suka faɗa Allah kashe su, duk bakin sa ya ja musu kenan, ko ba kake nufi ba? Yadda ka zagi wannan malamin, za ka yi zagin annaba haka, tunda ba dan mutunci ba ne kai. Ta ya kware kuwa, ana ganewa? Wato mutum kiri-kiri kaga ya fi tsare ya lalace. Ka taɓa ganin gaskiya da ƙarya zaune wuri guda? Faɗa suke yi. Shi sa Allah da ya tashi ibaran ma da ya kawo ya ce, bal na ƙazifu bil haqqi alal batil. Idan ƙarya ta taru ta taru, ta yi kumfa, ta yi hankoro, Allah ce sai mu ɗauki gaskiya mu jefa cikin ƙarya, fa yadmaguhu, sai gaskiyan nan ta tarwatsa ƙaryan nan, fa idza huwa zahiq, sai a waye gari ƙarya ta gushi. In dai gaskiya ce, kuma gaskiya akan kowa, akan 'yan kasuwa. Yau da zan yi wa'azi akan 'yan kasuwa, wani in aka taɓa gefensa shi, ikon Allah, ya kowa ya kai mu wurin mala, yau an zage mu tas. Tunda an zage ka, ka gode wa Allah mana, ka je ka gyara. Eh, duk kasuwancin da yake na haram, galiban duk 'yan kasuwa ne kuna yi. An zo siyan kayan da ba ka da shi, Ba za ka je wani shago ka karɓo ba, ka isa ba, baka isa ba. Kasuwanci kana ɗaukar risk ne, ba karatun kasuwanci nake ba, amma ku kun sa abin da nake faɗi. Ka bari a je wajen mai shi ya saya, shi ma yau Allah ya kawo mai arziki. Idan ka je ka karɓo a hannun shi, sai ka kwantalo wani, kuma yana iya yin kwantai, ko ba haka ba? Amma ya siyo ya aje, Allah ya kawo mai mai siye, ka bari ya ci abinci. Annabi ya ce kada ɗan birni isaida wa ɗan ƙauye kaya. Idan ba ƙauye i kawo kwandon tumatur, ka bari a bugi hancinsa. Kwandon tumatur ya kai 5,000, ka bari a siya 1,000 dai, shi aka yi sani, a bugi hancinsa, a samu arha, a ci riba mai yawa, sannan kuma a samu sauƙi a kasuwa. Amma idan wani ya tsaya ce, kai, zo in sai ma gurasa, ko ma can ka zauna, ai tumatir ya yi daraja, kaga yanzu zai je hannun jama'a da me? Da tsada. Duk abin da annabi ya hana mu, mun ƙi mu bari. Kuma 'yan kasuwa haka suke yi. Ma'aikatan gwamnati ƙwace na manta da ku. Yanzu ma ai duk ma'aikatan gwamnati ai sun mutu, ba wani aiki yake ba. Za ka je ga mutane zazzaune ana fira kuma ana karɓar kuɗi. Kai jama'a, maganan mu samu sauƙi fa a ƙasar nan da ɗan sauran tafiya. An fahimta ai? Batun mu samu sauƙi da ɗan sauran tafiya, za mu ci gaba da jin jiki tukuna, za mu ci gaba da jin jiki. Amma magana ba daɗi, yadda dai ka san maganin shawara, kana sha kana rintsa ido, to haka magana take. Wallahi jama'a, mu ga kanmu gaskiya. In za mu yi addini, mu za mu yi addini. In za mu yi addini, mu za mu yi addini. Shi yasa kullum kila za ka ce a kafa wato hanya mafi sauƙi, Allah ya taimake mu a raba Najeriya nan. Me cewa ai ƙasar ba ta mu bace, lokacin sai mu ji me zai faɗi, tunda munafiki ne zai sake samu abin faɗi fa, amma dai ma ji sabon salon da zai kawo. Saboda kullum ana fakewa da waɗancan, ba a da niyyar bautawa Allah, ba a da niyyar bin wani tsari na Allah. Duk abin da kake so ka faɗa, ko menene shi, ka kawo shi, muna sauraron ka, za kuma baka amsa. Ta ai ka lura iyakaci iyakar tsororuwan tsananin wannan addini a ce an jefa mai zina ko wanda abin nan da me yake mai shan giya mai bulala da sauransu. Shin a halin da muke ciki, wanda ya sata ba a kona shi? Ba a kona mutane sun sata? Ba a kashe mutum a daddatsa shi? Yanzu akwai wanda an yi sata sai su yanke mutum agara. Yanzu da wanda aka yanke ma agara da wanda aka yanke ma hannuwa zai rayu? Wanda aka yanke ma hannu shi zai rayu. Kuma idan Allah ta'ala ya ce a yanke yatsa, kai ka yanke hannu gaba ɗaya, abin da kake so a barin ba za a bari ba. Amma in aka yi wa Allah biyayya, shi zai kawo sauƙi. Shi yasa addini babu yadda za al'umma ta zauna lafiya ba tare da bin addini ba. Addini shi kaɗai ne mafita. Wai wannan maganar ma faɗanta laifi ne. To in ba addini ba, menene mafita? Yanzu yaron da aka haifa farkon fara demokaradiyyar nan 1999, yanzu bai balaga ba? Eh, shi ma kan shi an haife shi tun lokacin da kuka fara aka haife shi, ya girma ya gane makaryata ne ku, ko ba haka ba? Yaro ƙarami ya gano makaryata ne ku. Kuma in za a ci gaba da yin wannan demokradiyya, min su'in ne ila aswa. Wallahi in dai za a tafi a haka da ake, wallahi azim, yadda dai aka sha azaba lokacin yanzu ko, ai kowa sai yanzu an sha azaba ko an wahala ko an ji jiki lokacin Buhari nan ko, ina gaya maka sai an dawo ana cewa kai, Buhari dan aljanna. Haka za a dawo ana cewa saboda sauƙi, wahalar gaba ta fi ta baya. Me yasa? Saboda an ƙi abu Allah, an ƙi a yi me abu Allah. Mahukunta sun ƙi sa tsarin Allah ya zama shine tsari. Mabiya sun koma mugaye, ba dare ba rana. Kowa abin da ke gabansa ya za a yi kuɗi. Yana da wahala ka kira mai sana'a hannu bai cuce ka ba, sai ɗai ɗaya a cikin 100 ba ka samun biyar. Mai sana'a hannu kowane iri, mai gyaran mota, mai fanalbita, kowa ƙoƙari yake zama zai siyo wani abu ka bashi ya siyo ya yi kuɗi. Shi sa magana ce ta ya za a yi in yi kuɗi kawai. Kowa abin da ke gabansa ya za a yi kuɗi. Idan al'umma ta rungumi ya za a yi in yi kuɗi, malam, wannan al'umma ta yi karon batta da bala'i har ƙarshen rayuwarta. In dai burin al'umma za a yi kuɗi ne, In dai wannan shine buri, kuma a haka muke. Don haka addini shine me? Shine mafita. Yanzu ya rage namu ya za a yi mu ɗosa na 'ya'yanmu kan addini da tsoron Allah, ya zama idan ko mutum bai nan zai ji tsoron Allah. Aka ce gaskiya ya gaskiya. Yin gaskiya akwai wahala da farko, amma akwai rabauta. To mu je. To yanzu dai gashi Zaidu ya fakaraja Zaidun falaqiya aliman min nasara, ya fito ya gamu da wani malami ɓangaren nasara. Fa zakara lahu zalika, fa zakara mithlahu, shi ma haka ya faɗi. Fa kala, sai ya ce: lan takuna ala dinina hatta ta'khudha bi nasibika min la'anatillahi. In dai kiristancin nan namu zaka shigo, to dai yadda muka samu tsinuwa Allah, kai ma ka zaka samu. Kaga wannan ma ai na ƙwarai ne ko? Yanzu wannan inda zaka je ka faɗi, sai a ce kana zagin addinin wasu, kana kaza, ko kana magana violence kaza, haka za a faɗi. Ana so ne fa a gudu tare a tsira tare. Kala yake ta ma afirru illa min la'anatillahi. To ai gudun da nake na tsinuwa Allah ne, ina gudun tsinuwar Allah, kada tsinuwar Allah ta same ni. Abin da nake gudu kenan, eh, tsinuwar Allah. Wala ahmilu min la'anatillahi wala min ghadabihi shay'an abadan. Har abada ban yarda in ɗauki tsinuwar Allah da fishin Allah, har abada ban yarda in ɗauke su. Muna ganewa? Ba zan yarda ba. Ya ce wa anna astati'u, ta ina zan iya ɗaukar fushin Allah, ta ina zan iya ɗaukar tsinuwa Allah? Bai yiwuwa gare ni. Fa hal tadulluni ala ghairihi? Shin ko ka nuna man wani addini? Tunda yahudanci bai yi, nasaranci bai yi, nuna man wani. Kuma wannan ya gwada maka cewa mukafaha ba a tsayawa. Mai neman tsira bai neman guri ya tsaya, a'a, ci gaba za ka yi. Kar ka kuskura ka sallama ka ce kai tunda dai duk an lalace. Kai ka san har wani karatu suka kawo wai menene, "If you cannot beat them, you better join them." Eh, wani bugun turanci ne ƙwarai kuwa. Da haka ake sata kuɗin ofis. To tunda dai kai kaɗai ne na ƙwarai, in ka san ba za ka iya sawa ofis ɗin duk gaba ɗaya a zama mutanen kirki ba, kai ma tsumbula kawai a yi da kai. Hai ko an tsumbula, za a tsumbula gaba can wuta. Allah ya tsare mu da tsumbulawa. Bala ya ce ma a'lamu illa an yakuna ko hanifa, ba wani addini sai dai na Annabi Ibrahim. Ya ce menene wannan hanifu ɗin? Ya ce dinu Ibrahim, lam yakun yahudiyan wala nasraniyan wala ya'budu illa Allah. Shi ma nan ya tsaya. Falamma ra'a Zaidun qawlahum fi Ibrahim alaihi salam, a lokacin da Zaidu ya gani, kaga yanzu ishara dai ta tafi me? Addinin Annabi Ibrahim. Kharaja, ya fita. Falamma baraza, lokacin da ya fito daga wajen waɗannan malamai, rafa'a yadaihi faqala, ya ɗaga hannayensa yana cewa: Allahumma inni ashhadu anni ala dini Ibrahim. Ya Allah, ina shaidawa lallai na tarkata inawa inawa, na koma addinin Annabi Ibrahim. Ni ma nan nake, ba dai na gaskiya take ba, ni ma na koma can, ina kan addinin Annabi Ibrahim. Ya Allah, ka shaida. Eh, to kaji. Wa kallaki annabi sallallahu alaihi wa sallama Zaid ibn Amr ibn Nufail. Haƙiƙa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya gamu da Zaidu ibn Amr ibn Nufail bi asfali Baldah, a can gangaren Baldah, qabla an yanzila ala nabi sallallahu alaihi wasallam alwahyi, kafin wahayi. Baldah ɗin gari ne, wani kwari ne, ko kace wani kwararo ne, hanya ce. Annabi ya gamu da shi can a wannan hanya kafin wahayi ya fara sauka gare shi. Fa quddimat ila nabi sallallahu alaihi wasallam sufratan, aka kawo wa Annabi teburin abinci, ko kace ma'ida dai, a kawo wa abinci wanda akwai nama da sauran ciye-ciye. Fa aba an ya akula minha, Annabi ya ci ya ƙi ci. Su maƙala Zaid, Zaidu ya ce: inni lastu akulu. Haka ne ko? Wato Annabi ya ƙi cin abincin. Fa aba an ya akula minha, ya ƙi ci. Sun maƙala Zaid, Zaid ya ce: inni lastu akulu mimma tasbahuna ala asnamikum wala akulu illa ma dhukira smullahi alaihi. To dai magana tana koma ga Annabi din. Zaidu mai ba da labarin abin da ya faru, cewa Annabi ya ƙi cin wannan abincin.
Da ya ci ya ce ba na cin abincin da kuka yanka wa gumakanku, abinci ko abin yanka da kuka yanka wa ansabikum, gumakanku, ban cin abin da ake ci sai abin da aka ambaci Allah ciki. A yau fa ya muke? Duk abin da ya zo gaba mu ci muke, ko ba kai ƙwarai kuwa? Wa yake tambaya ya ga an zo da kaza daga restaurant? Eh, kaga kaza daga restaurant, mutum ne ke tambaya kafin ya ci kazan ko?
Wasu kajin ma daga waje ake shigo da su, malam, a yanki.
Daga ƙasar waje. To Allah ya sauwaƙe, malam, Allah ya sauwaƙe. Mun shiga halin kakani kai. Wai malam, al'umma irin tamu ba za ta yi samun kanta mafita ba? Al'umma irin tamu yanzu ba mu da kuɗin da za mu yi wannan ɗan kamfani na kaji yankakku, ɗan kaza ya gagare mu. Duk abin da za mu yi, mu dai ba za mu yi abin da za mu mutunta kanmu ba.
Ko namu na cikin gida ka je wurin da aka yanka na ya
To ai idan aka zama duk al'amarin ku ya koma hannun jahilan ku, ai matsala ce, ai matsala ce. Ai malam, mun gode wa Allah dalilin zuwan Izala an samu sauƙi. Eh, dalilin zuwan sunna, Ahlus Sunna wal Jama'a, an samu sauƙi. Amma da abubuwan da ake, malam, ko yanzu din ba dainawa aka yi ba. Wata dabban ma da ranta za a tsima ta cikin ruwan zafi. Annabi ya ce baya ci sai abin da aka ambaci sunan Allah kai. Wannan nassin Qur'ani ne ko? To mu ji. Yanzu kuma muna cin komi ko daga ina ne. Wa kana Zaid ibn Amr yaqul, yana cewa ashatu khalaqaha Allah. Ko ita dai wannan tunkiya Allah ya halice ta. Wa anzala laha minas sama'il ma, Allah ya sauka mata ruwa daga sama. Wa ambata laha min al-ard, ya fitar mata da tsirrai daga ƙasa. Thumma tadhbahunaha ala ghairi ismillah, kuna yanka ta ba kan sunan Allah ba. Inkaran lidhalika wa izaman lahu, saboda nuna kyamar abun da kuma girmamawa. Wayannan kafirai yake faɗa mawa. Yanzu ko musulmai suke yin ba daidai ban ka faɗa, sai wani ya kawo maka ai min husnil islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Allahu akbar. Saboda Allah fa, don an yi nasiha a daina banna, wai a nan hadisin yake aiki. Wai mutane ba su san ina hadisi yake aiki ba, sai kawai su tsoma shi da suka ga dama don kare kansu. Wai an ce min husnil islamil mar'i tarku ma la ya'nihi, to kuma ina man ra'a minkum munkara, ina ka kaita? Mutum na siffanta kansa da munafukai. Wa idza ma unzila suratun nazara ba'duhum ila ba'din hal yarikum min ahadin thumma sarafu sarafa Allahu qulubahum. Wa idza ma unzila suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi imana. Dole fa a samu masu cewa kaza ba daidai ba ne. Eh, dole a samu musa'ala. Idan aka rasa musa'ala matsala ne. Don haka muke karatun tarihi. Ka ji mutum irin Abu Huraira, amintaccen Allah, amintaccen manzan Allah, kuɗinsa ya tara ya sai tumaki da yawa, amma ba a tuhume shi ba. Zamanin Umar dan Khattabi an ga ya tara yan tumaki, Umar duk ya ƙwace sai mai da su me lalita gwamnati. Ba yi ba, duk da an bincike shi an gano bai yi laifin ba, amma saboda kauce ma duk wata shubuha, yanzu dai shi kenan, zuba su a nan na gwamnati, kai kuma Allah ya baka wasu gaba. Haka kuma aka yi. Da aka ji labarin wancan abin nan Zaidu yake abin nan Ibnul Muhallab cewa ya gina gidan sama, ya yi kaza, ya yi kaza. Umar dan Abdulaziz ya ce a kira shi. Aka kira shi, kuma an ji labari cewa yana gwamna an ba shi kyauta ya karɓa. Kyauta aka mai ya karɓa. Ya ce a kabiltal hadiya, amma kyauta ka karɓa? Ce ya sarkin musulmi, ce a tambaya ni na yi. A kabiltal hadiya, tambaya kenan kuma tana da amsa, eh ko a. Ce eh, na karɓi kyauta. Ce wallahi innaka lasariqun, wallahi barawo ne kai. Kwarai, duk abin da ya mallaka sai da Umar dan Abdulaziz ya ƙwace mai da lalita gwamnati. Labari Umar ya ji ana kuka da gwamnansa, duk ba mu karanta da ku ba, ce a kira gwamnan headquarter. Malam, idan babu musa'ala Transparency da kuke ta ko menene da accountability ko menene, ko abin da kuke faɗi dai can. Yawa, idan ba musa'ala da mutaba'a, dole a samu matsala. To da zaran an ce ai ana zagin su, ai kaza ne, ai ana mashi bita da kulle ne, ba a san shi, haka za a tafi. Allah shiga da zukatanmu. Dole a samu bibiya, kuma musulunci ya zo da bibiya don amana haƙƙin jama'a ne. Idan kai ne aka ba shugaban ƙaramar hukuma, ko ban ƙaramar hukuma na yadda aka kashe, dole ka sa ido ka bai kwakwafi, domin ranar tashi alkiyama kai ne zaka zo a ɗaure. Kuma wannan ɗan kwangila da ka ba ko injiniya ba bai iya kwance ka wallahi. Tun mun san wannan, muna wa kanmu kawai kawai abin nan ne. Allah shiga da zukatanmu. Wahda haka ne ko? Wannan mutum da kaga yana ta yawon laliban gaskiya shine wa? Shine Zaidu Ibnu Amr ibnu Nufail. To dai ranar tashin alkiyama za a tashe shi shi kadai a matsayin al'umma, shi kadai. Wa man hadha hanifu? Shin wai wani miƙaƙƙe ne wannan? Wani mai tauhidi ne wannan? Kharaja Sa'id ibn Zaid ibn Amr ibn Nufail, haka ne ba? Sa'idu dan Zaid ibn Nufail ibn Amr ibn Nufail ya fita. Fakana salihan ka abihi, yadda dai babansa yake shi ma haka yake, shi Sa'idu dan Zaidu. Ɗalama lil haqqi ko ɗaliban lil haqqi ka walidihi, yadda mahaifinsa ke laliban gaskiya shi ma da haka yake yi. Walidha kana min as-sabiqin al-awwalin, yana cikin farko farkon musulunta, farkon me wa'anda suka yi wahala farkon musulunta. Faqad aslama qabla an yadkhula Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daral Arqam, ya musulunta kafin annabi ya shiga Darul Arqam. Wa qabla an yad'u fiha, kafin annabi yayi da'awa anan. Su ne yan farko waɗanda ko sahabbai na ɗaga masu, sahabbai suna ɗagawa as-sabiquna al-awwaluna. An fahimta ai? Idan aka zo taron sahabbai aka ce wannan yana daga cikin as-sabiquna al-awwaluna, to za ka ga darajar shi daban ne. Kar kai mamaki dan yau dan Shi'a ya zagi ɗaya daga cikin as-sabiquna al-awwaluna, kar kai mamaki. An fahimta ai? Sai ka je ka karanta asalin Shi'a, kafirci ne zalla aka dunkulo da wata manufa aka kawo, zaka ce ai ba mamaki a aikata. To kaji, inda Iran kasan musulunci ce ba ta faɗa da Saudiya. Da ji ku fahimce ni ba. Yanzu Iran ba ta da ƙasa abokiyar gaba kamar Saudiya. Duk fitinar da ake a Saudiya, Iran ke cinna musu. Da ji ku fahimce ni ba jama'a. Akwai wani bidiyo da nake so in fassara shi da Hausa. Bidiyo insha Allah na wato abubuwa sun yawa, yana da kyau saƙon ne kai ga mutane. Maganar da ake wanda 'yan jarida suka fitar da wannan kamar shekara 5 zuwa 7 baya, 'yan jarida iya binciken kwakwafi, babu masallacin Juma'a guda ɗaya na Ahlus Sunna da Iran gaba ɗaya, duk Iran, kuma babu na ɗariƙa duk Iran, baka isa ba, sun hana, sai dai masallatan Shi'a. Shi yasa idan azumi ya zo mutane na son yin tarawihi, ka san su ba su yi, sai dai suna neman sifara sifara, me yake embassies, tunda a cikin embassy ku za ku iya yi. Haka za su je suna haka sallar Idi, sai dai ku je embassy ku yi. Sun hana. Da suka yi nasara, masallatai suka fara rushewa na Ahlus Sunna da masallatan sufayi. Haka suka yi. Waɗannan su ne musulmai? Kai dai da baka san abin da aka kunso ba, kai ƙoƙari ka je ka sani. Ana ganewa ai? Wannan shine abin da suka yi, banda kashe dubun dubatan malamai na sunna din. Yanzu duk yadda 'yan Shi'a suke da rashin mutunci, suna fa da yankin da suka kama a Saudiya, suna da masallatansu, suna da gidajen, suna da, ba a hana su ba, ba a hana su ba. A Saudiya akwai yankin da za ga 'yan Shi'a suna yi da su ga dama, ba a hana su ba. Amma a Iran baka isa kai sunna ba. Wa yake musulunci a cikin wayannan guda biyu?
Idan mutum bai san gari bai saurari daka, ya je ya bincike. Kuma muna kalubalanta ka biya kuɗin ka je ƙasar Iran ka zagaya. Amma da Yahudu da Nasara suna walwala a Iran yadda suka ga dama. Wannan rigimar da ka gani ana yi ta Yaman, to Iran ke ɗaukan nauyin waɗannan 'yan Shi'a da ake faɗa da su saboda a ba Saudiya matsala. Ƙwarai kuwa, kar ka zama ba gidaje baka san siyasar duniya ba. Ita Iran hannu ne na Isra'ila da ake dukan musulunci da shi, amma a zahiri za a gwada maka faɗa ake saboda siyasa. Kullum faɗa suke. In suna magana yadda ka san yau Iran za ta cinye Isra'ila, ƙarya suke, tare suke, tare suke. Ka je ka yi bincike, ba za su yi faɗan ba sai dai su yi da waɗannan musulman. Kai malam, muna tsaka mai wuya. Fitina da suka cinna kuma sai da suka dubi yankin da arzikin mai yake da yankin da musulmi ke da rinjaye a gabashin Saudiya, sai suka cinna Shi'a a wurin. Yawa muna gane wannan. Haka suka yi. Wannan Shi'a tana nan tana girma, tana haifar da matsala. In kun lura, kwanan baya an kashe wani mutum a Namirun Namir. Irin kafircin da mutumin nan, malamin Shi'a ne, irin kafircin da yake yi, abin ya wuce iyaka. Ya haifar da yaƙi, ya haifar da kashe-kashe, ya haifar da wannan, ya haifar da wannan. Kai, aka ce a kamo mutumin nan. Radda aka ce a kamo shi, a checkpoint aka kama shi, yana so zai gudu ya bar ƙasar. Suka damƙe shi, aka kai shi inda ake sare kai, aka karanta mai Ƙur'ani, aka sare kansa. Malam, yadda ka san Iran za ta yi hauka, an kashe mata babban ɗanta. Malam, muna cikin tsaka mai wuya. Kai dai mu ci gaba. To yanzu nan Najeriya, in ka ga yadda Shi'a take girma, tana kama wurare, suna da wanda za su iya sake musu dukiya a yi aiki. Amma mu to malam, yadda za a isar da saƙon ma ba mu iya yi. Yanzu fa 'yan Shi'a suka yi manya-manyan gidajen TV wanda suke kan satellite, suna da kamar guda biyar da ke magana da Hausa, kuma nasu baya daukewa kamar namu. Mu na mutum da ba kuɗi, da an fara sai ya ɗauke bil, sai can bayan wata 6, wata 9 sai ya dawo. Kuma shi ma kana yi ba murya, kana duk ba haka tashoshin mu suke ba. Ba sai na faɗi sunan tasha ba, duk ba haka namu suke ba, amma suna su kyankyan suke, suna da ƙarfin sabis saboda sun shirya. Murucin kan dutse ne, baka fito ba sai da ka shirya. Mu ba mu da masu zuciya, ba mu da su. Ana karatu ne na ahalin sunna, mutum yana kallon rigar malam, ya ma cancanta ya sa irin wannan rigar kuwa? Haka halin mu yake ai. Mutane sun tako daga ƙasa a ƙasa, daga Kano sun taho Zaria, wannan shi kuma daga gidansa ya hayo mota ya zo filin, amma ba su zarge shi ba. Kun gane magana? Shi ba da Kano ya tako ba, a gidan shi ma ba da ƙasa zai zo ba, a mota zai zo babba. Malamarin samu wani tsaya tsaya, Allah ya sauke. Wani abin sai ka rasa dawa za ka yi aiki. Akwai wanda za su zo wuri na, wala Allah cikin ku nan wani ya ga an sanya tafsirinmu na bana a Sunna TV Maiduguri. Sunna TV Maiduguri, a kun sa akwai wuri wuri ne a yi. Wallahi wani ya ɗauki gaba gaɗi, ya isa ya ce a sa, ya ce a sa. Wa za a zo a ce a kawo 500,000 a saka. Akwai wanda ya ce min, yanzu kai baka da wanda zai iya baka 500,000? Na ce mishi ban da shi, kuma gaskiya na faɗa mar. Ƙwarai kuwa, ka tunkari ka ce ban 500,000, sai ya daina zuwa wa'azinka. Eh, daina zuwa zai yi, ce ni zai kalla ce in ka 500,000. Haka ahalin sunna muke. Ce duk wanda ya zo nan mun sanya wani asusu, kowa ya zo ya aje 500, muna da abin da za mu yi da ita. Malam, da an yi wata 2, 3 ba a yi komai ba, zai ba ta bai me ake da kuɗin nan? Eh, sai fara tambaya. Wani lokacin dama ta samu, zan muku bayanin dukiyar 'yan Shi'a a Abuja.
Ka ɗauka ko muke abu da ka dukiyar 'yan Shi'a a Abuja. Kuma wallahi gayar su guda ɗaya, duk da suka fi ƙarfinmu da za su ƙwace gwamnati, wallahi ran nan ba mu kwana da rai, ran nan ba za mu kwana ba. Ba wanda suka fi jin zafi kamar mu. Karka ce mu masu wa'azi nake nufi, haɗa kai da ke sauraron mu, inna kullum fiha. Ba dai kana sauraron namu ba, ai ka tafi kawai. Wa kada aslama, wannan mun karanta. Wa kana Sa'id ibn Zaid radiyallahu anhu mimman udhiya fillahi, shi ma dai ya sha wahala, an cutar da shi domin Allah azza wa jalla, lakinnahu kana jalidan shuja'an, mutum ne wanda yake jarumi, ya cije, la yakhsha fillahi lawmata la'imin, baya tsoro game da Ubangiji, bai tsoron zargin mai zargi. Eh, na ga mu kwana anan ko. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.